Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sun dawo da wannan mummunan labarin Umma ta shiga ‘'yan koke-koke, wai mutane suna binta da sharri don kawai a ƙi jininta. Ibrahim yana samun labarin haka ya shiga tashin hankali sosai. Tsaye mata ranar ya ce wallahi shi kan ba zai yarda ba. Da ya zauna baƙin ciki ya kashe shi, garin ma zai bari gaba ɗaya ya shiga yawon duniya. Turƙa shi. Ranar Umma ta ga tashin hankali, ta yi nadama sosai. Dan Jibrin ma ya ce haka baban yarinyar da yake nema ya mishi kashedi ya bar zuwa gurin ɗiyar shi. Kada uwar shi ta illata mishi yaran shi. Lokaci guda ta rame ta zabge kamar ba ita ba, ko abinci ba ta iya ci. Sai dai ta sha ɗan farau-farau a cikinta na kunu. Su Baba Madu da Liman sun zo gurin Baba Mudi, amma ya ce su yi haƙuri a bar zancen don Aisha ta gama auren gidan Hamza. Sun yi mamakin yadda Baba Mudi ya cije a kan bakar shi na rashin yarda na koma haka, duk da sun zo da kansu ba shi haƙuri. Sun dawo sun faɗa musu yadda suka yi da Baba Mudi da kuma irin cin fuskar da na fuskanta a gida a gurin Umma da yaranta mata tun shigowata. Don haka Baba Madi ya ce wallahi Rabi kin cuci rayuwar yaran nan. Yaran nan gaba ɗayansu ba su rage ki da komai ba a duniyar nan. Amma kika jefa rayuwarsu cikin wannan garari haka saboda ki. Hamza ko saboda ɓacin rai bai ko tsaya an gama maganar ba ya miƙe ya bar gidan. Rai a ɓace, gashi ko wayata baya samu. Da daddare ya zo gurin Baba. Hamza ya ƙara ba shi haƙuri da kanshi, sai dai magana guda ne a bakin Baba. Shi ne ya kawo min takardata kawai, ba zan koma ba. Dukar da kai yayi yana sauraron zancen Baba da yake ji kamar ana zuba mishi garwashin wuta a zuciyar shi. Hawaye ne masu ɗumi suka zubo daga fuskar shi. Ya buɗe baki da ƙyar ya yi magana ya ce, Baba, ko dai ni ma Aishan ta ce na yi mata wani abun ne da za a yanke min wannan hukunci mai tsauri haka Baba? Baba ya ce ko ɗaya Hamza, in ba mu gode maka ba, ba za mu zage ka ba, kuma laifin uwarka dai ne ya shafe ka. Don haka a je a yi haƙuri, Aisha amana take a gurina. Idan na yarda ta koma, Rabi ba fasa halinta za ta yi ba, don haka duk abin da ya samu Aisha ni na ja mata shi. Don saboda ni ta aure ka, don haka yanzun kuma ni ne zan raba. Wannan auren wahala da bautar da yarinyar nan ke yi, a ganina ya isa haka, a haƙura kawai kowa ya samu nashi rabon. Kuka sosai Hamza yake a gaban Baba yana roƙon shi don Allah ya yi haƙuri kada ya raba shi da Aisha. Don ita ce farin cikin shi. Baba ya ce na sani Hamza, duk da na san haka amma a yi haƙuri kawai shi ya fi. Ya yi mashi sallama ya ce shi zai shiga gida, ya tashi ya koma kada dare ya mashi shi. Shi dai ya riga ya gama yanke hukunci. Har Baba ya miƙe sai ya ɗan tsaya yana cewa ka yi ƙoƙari ka mayar da ɗayar matarka a ɗakinta. Don zaman haka haka ba alheri ba ne. Mutane kuma za su iya cewa saboda Aisha ne ya sa ita ma ka sallame ta. Ka ga za ka shafa mata baƙin jini ba ta ji ba ba ta sha ba. Nan ya shiga ciki ya bar Hamza zaune a gurin har tsawon wani lokaci ya tashi. Yana fita ya ji ba zai iya jan mota ba. Ibrahim ya kira ya kai shi gida. A hanya sai kuka yake cikin mota, Ibrahim ɗin ya kasa ba shi haƙuri. Shi ma dai ran shi a ɓace yake. Daurewa kawai yake yi yake jan motar. Ranar gidan Ibrahim ya kwana yana ba Hamza magana da kuma yadda za su ɓullo wa Baban Mudi. Ya sami gida kamar yadda yake buƙatar samu a garin Kaduna a wani sabon unguwar da matasa suka fi yawa a cikin shi. Sai dai matsala ɗaya yanzu shine akan zancen dawowa na gidan shi, don abin ya fara wuce tunanin shi sosai. Don iyayena sun kafe akan sai dai ya bani takarda kawai a raba, a rabu don Umma Rabi. Ya shiga cikin tashin hankali sosai, ga mahaifin Bibi yana ta faman bin shi akan ya yi haƙuri ya mayar da ita ɗakinta, amma ya ƙi sauraron shi. Dare ɗaya ya yanke shawara ya tafi can ƙauye gurin iyayena na asali, ya faɗa musu abin da ke wakana a tsakaninmu. Sun yi tafiya shi da Mansur da wani abokinsu tun asubar farko suka bar garin zuwa ƙauyenmu. Sun isa garin misalin ƙarfe 1 rana da wani abu, don nisan da ke tsakaninmu da garin Jega. An musu taro yadda ya kamata sosai don yanzu ya zama ɗan gida, sai da aka dama masa fura suka sha suka ƙoshi banda Hamza da hankalin shi ba a kwance yake ba.
Sai Baba Liman ya sa a yi musu iso da su da su shigo daga cikin zauren shi don su gana, saboda ya fahimci magana ce ke tafe da su. Hamza bai ɓoye wasu babana komai ba, duk abin da ya faru sai da ya faɗa musu kaf. Baba Sahabi da yake shi ɗan zafin zuciya ne, nan take ya ce shi Mudi ina ruwan shi da zai kashe wa yarinya aure? Menene hujjar shi na yanke wannan hukuncin ba da sanin mu ba? Ganin yadda yake shiga ba nan yake fita bai sa Baba Liman ya dakatar da shi da cewa ba Sahabi. Shi ba Mudi ba mu da maraina a kan shi kan zancen Aisha. Dan duk yadda aka yi mana, saboda haka wannan zancen sai a tsaya a yi bincike a kan shi. Dan idan bai da hujja ba zai yanke ɗanyen hukunci haka ba. Na haka yanzu yadda za a yi shi ne, kai Sahabi da Musa sai ku shirya ku tafi can Jeka ɗin a yi ta ta ƙare. Mu ji maganar da ke nan, idan kun ga za a iya sasanta maganar sai ku sasanta ku dawo. Idan kuma maganar ba mai sasantuwa ba ne sai a bi shawarar da ya yanke a yi haƙuri. Hamza bai so hakan ba, amma duk da haka ya ji daɗin da aka ce da Baba Sahabi za a yi tafiyar. Dan ya san in ba wani ikon Allah ba zai iya yin galaba a kan Baba Mudi da Ummina. Sai cikin dare suka shigo garin Jega ana sallar magariba. Da haka ba su tsaya wani magana ba don gajiyar da ke tare da su. Masaukin BLV Guest ɗin ya sauke su tare da samo musu abinci mai kyau suka ci. Sai washe gari suka samu zuwa gidan Baba Mudi wanda ya matuƙar mamakin ganin su da safe haka. Sun gaisa da shi a mutunce, ya rasa inda zai sa su sai farin ciki da ganin su yake yi. Ya ce bari ya kawo masa abin karyawa. Dakatar da shi suka yi suna cewa ƙoshe suke, sai da suka karya suka fito. Nan Baba Musa ya isar masu da zancen Baba Liman ɗin. Murmushi Baba Mudi ya yi, ya ce haka nake so dama. Kamar yadda Hamza ya faɗa musu shi ma hakan ya mayar musu, har da ma abin da Hamza ya ɓoye a lamarin mahaifiyar shi bai faɗa musu ba. Duk Baba Mudi sai da ya faɗa musu kaf. Ya ce ba zan taɓa kashewa Aisha aure da hannuna ba, sai dai idan abin ya fi ƙarfina to zan iya. Idan ya zama dole, amma gaskiya shi mijin Aisha sam bai da maraina a gare mu. Dan yaron kirki ne, a gabana aka haife shi kuma ya taso a gabana. Na san halin shi fiye da tsammanin ku, don haka ni ban ga wani aibu a kan yaron ba. Matsala dai ita ce mahaifiyar shi da ta sa 'yar mutane a gaba, har da zancen kisa. Don kisa mana, idan ta halaka yaran waye asara ba Aisha ba? Don ita mace ce, shi ko ɗanta namiji ne zai iya auren wasu matan su ƙara haifa mai wasu. Ni buƙata ta da na yanke wannan hukuncin mai tsauri haka shine sai sun san darajarta da mahimmancinta a gare su, in ba haka ba da na mayar da ita haka kai tsaye abin ba za a samu sauƙin shi ba. Su Baba suka ce wannan gaskiya ne, don tunda ba mutunci ke gare ta ba, za ta ƙara ɓullowa ta wani hanya ne kuma. So nake sai sun ɗan kai ruwa rana da ita. Ta zo har gidan nan da ƙafarta ta roƙi Aisha gafara kan abubuwan da take mata. Shi ne kawai zai kawo sauƙin al'amari. Amma ai har yanzu in dai Rabi ce bata saduda ba gaskiya. Baba Musa ya ce gaskiya Malam Mudi ka yi hikima sosai a nan. Don gaskiya irin waɗannan uwayen wuyar sha'ani ne da su. Yanzu abin da za a yi shine za mu kira shi yaron nan mu ba shi haƙuri. Ya je su sasanta da uwar shi. Idan har ta yarda ta bari to ta zo nan gidanka da kanta ta ba da haƙuri. Kaga hakan zai sa mu fahimci ko ta yi taushi a al'amarin. A haka suka tsayar da zancen, suka kira shi ta waya ya zo sun mashi bayani akan duk yadda suka yi da shi. Shiru ya yi kanshi a duke, can ya ɗago kanshi da ƙyar ya iya buɗe bakin shi ya ce Baba, kuna ganin idan an yi hakan ba wani matsala kuma? Suka ce haka ɗin shine daidai don su zauna da Umma a fahimci juna. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce ba matsala Baba, zan je na ganta. Ya musu sallama ya fita, suka bi shi da kallon tausayi kawai. A ransu suna cewa bai da matsala komai, bai da matsalar komai, uwarshi ce kawai matsala a al'amarin. Ya shigo gidan da salama ya same ta a zaune gaba ɗayansu guri guda, ya gaishe su ya samu guri ya zauna. Kallon shi suke a cikin tausayawa, don duk ya rame ya baƙi ga ƙasumba a fuskar shi saboda rashin shaving da bai samun yi. Ka ko ci abinci, ka ko ci abinci ma ɗana? Mama take tambayar shi yayin da Mimi ta shige mai jiki tana tambayar shi mamanta. Ya yi murmushi ya ce Mimi mamanki tana nan dawowa kin ji? Ƙara tambayar shi Umma ta ce ka ko ci abinci ana tambayar ka? Ya ce Umma na karya ai yanzu ma daga gidan Baba Mudi nake. Dan iyayen Aisha sun zo. Mama ta ce da kyau, sun zo dai ne akan zancen ko? Ya ce i shi ya kawo su. Sai kuma ya shiru. Umma ta ce to ya kuka yi da su ne wai? Ya ɗan yi ajiyar zuciya ya ce gaskiya akwai matsala. Dan sun ce ba da ni za su yi magana ba.
Da Umma suke son yin magana. Shiru ne ya ɗan biyo baya, kowa ya shiru. Sai mama ta ce, to ai ba matsala, sai mu tafi mu ji shawararsu ko? Shiru Umma ta yi a ranta tana cewa a gaskiya tana ji nauyi da kunya don bata san da wani ido za ta kalle su ba ma. Kuma me ma za su faɗa mata ne wanda za su ce sai da ita za su yi magana. Muryar mama ne ya katse mata tunaninta tana cewa, yaya, ai sai mu shirya mu je mu ji ko dan a samu matar shi ta dawo ɗakinta. Abu kusan wata ɗaya da kwanaki kenan har ta yi 40 a gidansu. Ba don Umma ta so ba dole ta tashi suka shirya zuwa gidan Baban Mudi ɗin ita da ‘yar uwarta. Sun same su zaune a zaure suna hirarsu da dariya irin ta maza. Ganin shigowar su mama ya sa suka tsagaita da dariyarsu. An gaisa inda su mama suka samu guri daga gefe suka zauna suna musu sannu da zuwa da tambayar mutanen gida. Miƙewa Baba Mudi ya shiga gida ya kira Ummi da Mama Saude suka fito. Su ma sun samu guri sun zauna daga gefe suka gaisa da su mama da tambayar su ‘yan biyu. Sai ɗan shiru da gyaran murya da Baba Mudi ya sa gurin nutsuwa kamar yadda ya dace. Baba ya fara da addu'a, bayan sun shafa yake cewa, da farko dai ina son mu yi magana ta nutsuwa da fahimtar junanmu. Kowansu ya ce Allah ya sa hakan. Sai ya ci gaba da cewa ba wani matsala ba ne don kowa ya san abin da ke faruwa a tsakanin 'ya'yanmu da Allah ya haɗa aure har da zuri'a. To ba komai ne ya sa muka gayyato ku ba. Sai dan matsalar daga gare ku ne, shi ya sa muke son a yi ta ta ƙare don kowa ya san matsayin shi haka nan. Ke Rabi, kin dai san mu a cikin unguwar nan kamar yadda mu ma muka san ki. Da haka mu abin yana ɗaure mana kai don ba mu san abin da Aisha take miki wanda yake kawo tsana mai tsanani wanda har yanzu ya shafi zuri'ar da ta samu da ɗanki. Shi ne muka ce ya kamata mu gayyato ki don mu ji abin da ke kawo matsala a tsakaninku har ta zama ƙiyayya irin haka. Shiru Umma ta yi sai wani irin zufa da ta ji yana ƙoƙarin karyo mata daga duk sassan jikinta. Shiru ba wanda ya magana har wani ɗan lokaci sai Baba Sahabi ne yake cewa ki mana bayani don mu tsawatar wa ita Aisha idan da buƙatar hakan. Da ƙyar Umma ta iya buɗe bakinta ta ce musu yanzu ni haƙuri kawai zan ba ku. Insha Allahu irin abubuwan da suka faru ba za su sake faruwa ba insha Allahu. Don Allah ku yi haƙuri ku mayar mashi da matar shi ɗakinta don samun kwanciyar hankalinsu. A'a baiwar Allah, mu muna son a kawo ƙarshen al'amari ne don ba za mu yarda mu mayar miki da yarinyar mu ba ɗakinta ba tare da mun ci hujjarki ba don mu tsawatar mata inda buƙatar hakan. Shiru Umma ta yi sai ƙara dukar da kanta ta yi, mama ce ta ce don Allah ku yi haƙuri a bar wannan zancen don ya wuce. Babu abin da zai sake faruwa makamancin haka. Ita ma Umma ɗin sai cewa ta yi a dai yi haƙuri don Allah. Ta san ta yi kuskure a baya amma yanzu insha Allah komai ya wuce. Don Allah su mayar da Aisha ɗakinta. Baba Sahabi ya ce mun ji maganar ki amma gaskiya in haka ne sai dai kowa ya yi haƙuri. Dan ba za mu mayar da ita ba. A dinga cizguna mata ana ganin kamar ba ta da gata da galihu ne. Hawayen nadama ya zo ma Umma take cewa cikin kuka gwanin ban tausayi don Allah ku yi haƙuri ku yafe min. Na san na yi kuskure sosai a rayuwata. Dan idan na ce muku ga laifi ɗaya da Aisha ta yi min tun ranar da ta shigo gidan a matsayin surukuwata. Tausayi sosai Umma ta ba su yadda take kuka da ƙasƙantar da kanta a gare su. Baba Sahabi ya ce to alhamdulillah tunda mun ji daga bakinki. Mu dai ɗanki bai yi mana komai ba a rayuwarmu sai san barka. Matsala dama daga gare ki ne, da haka ga sharaɗinmu kafin mu wuce. Mun yarda ta koma ɗakinta da farko. Mun yarda ta koma ɗakinta da farko. Sai dai duk muka ƙara jin tsana ko tsangwama ya fito daga gare ki. Ku da ke nan ku shaida ni da kaina wallahi zan zo na fitar da ita a gidan ɗanki. Idan kuma wani magana ya ƙara tasowa akan zance na sihiri ko wani abu haka, shi ma dai ba za mu ƙyale ba don mu gidanmu gidan malamai ne. Ba mu gaji aiki da sihiri ba ko wani abu na daban. Yara da jikokinki ne, yara dai jikokinki ne halak malak. Don haka ko yanka su za ki yi mu babu ruwanmu, ‘yarmu kawai muka sani, don ba ƙyale ki za mu yi ba. Hakan ma ba zai faru ba insha Allahu, in ji mama da ta ari bakin yayar tata. Nan dai suka ƙara ba da haƙuri da sahirta wa juna a tsakaninsu. Har za su tafi mama take cewa yaushe ne surukuwar tawa za ta dawo ɗakinta? Sai baba ya ce za ta dawo amma sai mun gama magana za a sa lokaci. Za ku ji a gurin Hamza ɗin in komai ya daidaita. Suka yi sallama ana roƙon juna gafara a tsakani da ‘yan raha irin ta manya. Sun koma gida suka zauna a tsakaninsu mama take cewa Umma to yaya Kin dai ji zancen mutanen nan kuma gaskiya suka faɗa. Dan babu uban da zai bar 'yar shi a cikin wannan halin ba tare da ɗaukar mataki ba. Ya kamata wannan abin da ya faru ya zamar miki ishara ki gyara halinki, ki taimaki zuri'arki daga shaguɓen 'yan gari haka nan. Yanzu mutanen da Ibrahim ke neman 'yarsu daga nan ne fa aka kwashi gulma aka kai musu har can Kano. Ni yanzu ai sunana ya riga da ya yi ƙauri. An aza min sharri da ban ji ba ban gani ba a cikin gari. Sun yi wa Hamza bayanin duk yadda suka yi da iyayena, shi ma roƙon Umma yayi da ta yafe mai kuma yana roƙonta da ta zama mai kama kanta ga yaran zamani. Dan abin da Biba ta yi mata bai ji daɗin shi ba gaskiya. Ya dai mata ɗan nasiha yadda ya kamata tsakanin ɗa da mahaifi, ya musu salama ya tafi abin shi, yana mai jin daɗi a ran shi. Ya koma gurin su Baba suka yi mishi nasiha akan haƙƙin iyaye da na iyalan shi, ya musu godiya suka ce ranar Juma'a ya zo ya ɗauki mu mu koma gida tunda komai ya wuce, sai dai a faki gaba kawai. Ya musu godiya akan ƙoƙarin da suka yi mai kuma ya ƙara ba Baba Mudi haƙuri kan sakacin da ya yi na rashin riƙe amanar da ya bashi na Aisha da kyau ta sanadiyyar mahaifiyar shi. Baba ya ce mai ai komai ya wuce don haka a faki gaba kawai Allah ya tsare. Mota ya ɗauka shata har gida tare da Alheri aka kai su babana har garinmu. Mama Hafsi ce ta je gidan ranar Alhamis ta gyara ko'ina na gidan. Dan rashin mace a gidan ya sa gidan ya yi ƙura sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.